To, shirin namu zai tafi ne kai tsaye, za mu ce za mu fara daga mataki na farko kenan na tushe, wanda ake kira kamar dai grassroots na matasan 'yan wasanni. A mataki abu na farko da za mu tattauna shine yanayin matasan 'yan wasanni wanda suke ƙananan mataki kenan, ƙananan ƙungiyoyi, wanda za a gani idan suna wannan ƙungiyoyin kusan mamallaka wannan 'yan wasannin shugabannin ƙungiyoyinsu ko kuma su masu horar da su, saboda yawanci ƙananan ƙungiyoyi za ga an fa samun kawai mai horaswa ne kawai. Za ga idan suna dan wasan da yake da baiwa ta ƙwallon ƙafa, sai ga suna jin tsoro ko kuma suna jin kamar kyashi haka na sun sha wahala sun warsa yaro, sun ji kyashi miƙa shi sama ga wanda ya fi su ko kuma ƙungiyar da ta fi su domin a taimaka yaron ya yi gaba. Shin wanda irin wayar da kan irin wannan masu horaswa za ka yi wanda suke jin kyashin su ɗauki dan wasan su miƙa shi ƙungiyar da ta fita su?
To, ai abu ne wanda aka ce rashin sani ya fi dare duhu, shine maganar farko. A yadda ita harkar 'yan ƙwallo take, musamman daga grassroots da kake magana, zaka ga cewa yawanci club yana farawa daga cikin unguwa. Za ga yaro daga nan da yake fara kwallonsa.
Daga nan yake fara.
To, yawancin abin da yake faruwa da ka kawo wannan matsala, bai kamata ka tsalle ka tafi can ba. Ya ma ake samun ita wannan ƙungiyar na farko kenan? Yanzu shi kuma wanda yake mai horarwa ko kuma wanda suke taimakawa, za a yi su shigo. Ai farko ba maganar mu tafi wai har an tafi an ɗauki ɗan ƙwallo ba ne.
Ina misali
Sai ka sama mata ɗakin yadda bature yake cewa.
Ai shi ne zaka ƙara faɗaɗa mana abin, yawwa.
tushe kenan. Yau to abin da yake faruwa yawanci zaka ga ana samun wannan matsalolin, abu ne na rashin sani. Na farko, abin da FIFA ta fitar da shi, yaro daga lokacin da ya fara buga ƙwallon ƙafa, daga lokacin zai iya zama mallakin wani manaja ko kuma wata ƙungiya. Kaga yanzu misali abin da suka fito da shi, daga 'yan shekara 12 abin da i sama, zaka ga cewa akwai abin da FIFA ta fitar da shi, shine da zai hana ka samun wannan matsala. Ana ce masa FIFA Connect. Shi FIFA Connect, in ka hau kan yanzu kana misali ai yanar gizo gizo ga ta nan kowa To, ka ɗauka ka saka, sai ka ce menene FIFA Connect?
Kowa yana da ita.
Kaga ana cewa FIFA, kaga ai ka FIFA ta ƙwallon ƙafa, wannan ita ce kamar shugaba ta harkar ƙwallon ƙafa ta duniya.
Shugaba ta ƙwallon
To, in ka rubuta FIFA, FIFA, sai ka rubuta Connect na connecting, in ka google ɗinsa za ka gani FIFA Connect ɗin nan a Najeriya akwai shi, wanda duk duniya akwai shi. Shine abu na farko. Wannan abin da ake cewa, kaga kamar kayi connecting ɗin ɗan wasan ka da FIFA kenan. Kaga za ka samu matsala? Ba ka samu ba.
Ba ka samu ba.
To, abu na farko shine ina da ƙungiya, yara ne ƙanana da suke bugawa. To, ya za in samu FIFA Connect? Shine abin da zan fara tunani. To, abin da zaka shine akwai hukuma ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa, shine da ake ce mata Nigerian Football Federation ko NFF. To, a yanzu ka tashi ka tafi NFF, za su baka wannan dama ta cewa to me kake so? Ina son ne wa 'yan ƙwallo na connect na FIFA. Za su gaya maka duk yadda ake. Farko za ka ba da identification, shine kamar ko driver's license ko voters card ko irin wani ko wannan international passport, wani abu ne da zai nuna cewa kai ɗan ƙasa ne.
Ɗan ƙasa ne.
Yawa, to in ka ba da wannan, sai email ɗinka, sai kuma yawanci ragowar abin da za ku yi, za ku yi takarda da su da komai, da kuma fees ɗin da za ka biya. Akwai kuɗi da ake biya.
Da za ka biya ita hukumar.
Za ka biya ita hukumar. To, in ka biya hukumar, za su baka wannan email ɗin naka da wani abubuwan da ka bayar da shi, za su yi maka rajista kai a matsayin kama na club. In suka yi maka rajista, sai ka dawo kuma za su tura maka komai. Kaga za ka iya login in ka shiga. To, duk in ka dawo club ɗinka da 'yan wasanka da kake da su, za ka iya kai su cikin wannan abin, ka sassaka sunayensu da hotonsu, shekarunsu da mene da komai nasu, har da wata takarda da ake cewa parental consent, kamar shine takarda tsakanin kai da iyayen yaro. Kaga na ɗaya kenan. To, akwai abu na biyu, shi kuma muna ce masa TMS, shine transfer matching system. Shi kuma transfer matching system shine gurin da ka tsalle ka tafi, tun da cewa in an ga yaron nan ya fara datawa, ya fara ɗagawa, wani yana ƙoƙarin ya zo ya ɗauke shi. Kaga abin da zaka fara tunani shine ya za ku yi takarda wanda shi wanda yake son wannan Yaron.
da shi yaron naka.
Misali, kaga kana da under 12, 'yan ƙasa da 12, wasu za ga suna da 'yan ƙasa da 14 ne, wasu za ga 'yan ƙasa da 15 ne, wasu 'yan ƙasa da 17. To, a lokacin da wannan ya zo zai ɗauki wannan ɗan ƙwallon naka, to shi ma sai ya kamata a ce kana da wannan TMS ɗin daga Nigerian Football Federation. Su ma wannan su suke, za ka je su ma kamar yadda ka samu na FIFA Connect. Shi FIFA Connect, bambancin sa da transfer matching system shine shi FIFA Connect har ID card ake wa yaro, na cewa yana da ID card, yana da komai, kuma a ƙarƙashin ka yake. Shi kuma transfer matching system ana maka magana ne ta me? Ta sayarwa. Yaron ka zai tafi, zai ƙara gaba.
zai tafi wata ƙungiyar, Zai ƙara gaba.
To, yanzu misali abin da yasa na kawo na abun guda biyu, to in ka je kai wancan, kaga kai wannan, kaga ka haɗa guda biyu, kana da ƙungiyar ka. To, wannan ƙungiyar taka ka saka komai naka.
To babu yadda za a yi wani ya cuce ka akan ɗan ƙwallon ka.
Duk inda ya je.
Duk duniya in ya je, da kai za a yi magana.
Dan baɗinka ne, Da kai za a yi magana.
Saboda ne yana da transfer matching system, yana da FIFA Connect. To ita kuma FIFA duk duniya wanda yake kan wannan data da shi take magana.
Da shi take amfani.
In yanzu na ɗauki yaro, misali ina da yaro a Kano, kawai sai a ce wata ƙungiya a misali a Lagos ta ga yaron nan, ban sani ba, ban kuma ba, sai aka janye yaron nan, sai aka gudu da shi. Kaga da aka je aka gama komai da komai, to ana zuwa in wani abu ya taso na ciniki ne za a biya kuɗi, to za a duba TMS ɗin shi, za a duba FIFA Connect ɗin shi, a hannun waye, waye a kai.
Wace ƙungiya yake, Waye ake.
To babu wanda ya isa kuma ya goge sai ni.
Sai kai da ka saka.
Da na saka shi. Sai dai in wata yarjejeniya ta zo ta gaba, to duk abin da ya motsa ya tafi a gaba a duniya, sai na saka masa a gurinsa, tunda mai gurbin nan nasa yana hannuna. Shi sa zaka ga cewa yaro ya motsa ya tafi, kamar misali na shekara 16, 17, a ci zai bar ƙasa. To in ya tashi ya tafi ƙasa, kaga kai za a yi magana. An aka zo wannan takardun nashi na can duk sai ka zo ka ƙara cikewa, kaga ka tafi da shi.
Sai ka
Shine daga nan kuma zaka ga ana magana transfer market. Shi zaka je yanzu kusan ana magana yaro ana son dan ƙwallo daga Turai, sai su fara tambayar ka yana da transfer market. To babban matsalar da muke samu, masu horarwar mu na nan gaskiya yawanci ba su san wannan abu ba, amma yanzu muna ta ƙoƙari muna ta wayar musu kai da yadda wannan abu yake.
A ƙara wayar da
To kaga wannan abubuwan da na gaya maka su ne babban hanyar da zaka hana wannan mai horarwar da yake ƙasa, wanda yake shine matakin farko, A ce yaro ya tafi.
Matakin farko.
Dan ni na samu matsaloli da yawa irin wannan, an zo an sama. Akwai yaron da yanzu yana buga wata, ba zan faɗi sunansa ba, a wata ƙasa, ɗan Najeriya ne kuma ɗan arewa. Wanda yake da yaron ya kira ni saboda ya ji program ina kusan shigan irin wannan a gidan rediyo, sai yake ce min gafa abin da yake faruwa. Abu ne wanda aka ce rashin sani ya fi dare duhu, shine maganar farko.
To shi ne magana.
A yadda ita harkar 'yan ƙwallo take, musamman daga grassroots da kake magana, zaka ga cewa yawanci club yana farawa daga cikin unguwa. Za ga yaro daga nan da yake fara kwallonsa.
Daga nan yake fara.
To yawancin abin da yake faruwa da ka kawo wannan matsala, bai kamata ka tsalle ka tafi can ba. Ya ma ake samun ita wannan ƙungiyar na farko kenan. Yanzu shi kuma wanda yake mai horarwa ko kuma wanda suke taimakawa, za a yi su shigo. Ai farko ba maganar mu tafi har an tafi an ɗauki ɗan ƙwallo ba ne.
Ina misali Haka ne.
Sai ka sama mata ɗakin yadda Bature yake cewa tushe kenan.
Ai shine zaka ƙara faɗaɗa mana abin, yawwa.
Yau to abin da yake faruwa yawanci zaka ga ana samun wannan matsalolin, abu ne na rashin sani. Na farko, abin da FIFA ta fitar da shi, yaro daga lokacin da ya fara buga ƙwallon ƙafa, daga lokacin zai iya zama mallakin wani manaja ko kuma wata ƙungiya. Kaga yanzu misali abin da suka fito da shi, daga 'yan shekara 12 abin da sama, zaka ga cewa akwai abin da FIFA ta fitar da shi, shine da zai hana ka samun wannan matsala. Ana ce masa FIFA Connect. Shi FIFA Connect, in ka hau kan yanzu kana misali ai yanar gizo gizo ga tanan kowa yana da ita.
Kowa yana da ita.
To ka ɗauka ka saka, sai ka ce menene FIFA Connect? Kaga ana cewa FIFA, kaga ai ka FIFA ta ƙwallon ƙafa, wannan ita ce kamar shugaba ta harkar ƙwallon ƙafa ta duniya.
Shugaba ta ƙwallon
To in ka rubuta FIFA, FIFA, sai ka rubuta Connect na connecting, in ka google ɗinsa za ka gani FIFA Connect ɗin nan a Najeriya akwai shi, wanda duk duniya akwai shi. Shine abu na farko. Wannan abin da ake cewa, kaga kamar kai connecting ɗin ɗan wasan ka da FIFA kenan. Kaga za ka samu matsala? Ba ka samu ba.
Ba ka samu ba.
To abu na farko shine ina da ƙungiya, yara ne ƙanana da suke bugawa. To ya za in samu FIFA Connect? Shine abin da zan fara tunani. To abin da zaka shine akwai hukuma ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa, shine da ake cewa ta Nigerian Football Federation ko NFF.
To shirin namu zai tafi ne kai tsaye, za mu ce za mu fara daga mataki na farko kenan na tushe wanda ake kira kamar dai grassroots na matasan 'yan wasanni. A mataki abu na farko da za mu tattauna shine yanayin matasan 'yan wasanni wanda suke ƙananan mataki kenan, ƙananan ƙungiyoyi, wanda za a gani idan suna wannan ƙungiyoyin kusan mamallaka wa'annan 'yan wasannin shugabannin ƙungiyoyin su ko kuma su masu horar da su, saboda yawanci ƙananan ƙungiyoyi za ga an fa samun kawai mai horaswa ne kawai. Za ga idan suna dan wasan da yake da baiwa ta ƙwallon ƙafa, sai ga suna jin tsoro ko kuma suna jin kamar kyashi haka na sun sha wahala sun warsa yaro, sun ji kyashi miƙa shi sama ga wanda ya fi su ko kuma ƙungiyar da ta fi su domin a taimaka yaron ya yi gaba. Shin wani irin wayar da kan irin wannan masu horaswa za ka yi wanda suke jin kyashin su ɗauki dan wasan su miƙa shi ƙungiyar da ta fita su?
To ai abu ne wanda aka ce rashin sani ya fi dare duhu, shine maganar farko.
To shi ne maganar.
A yadda ita harkar 'yan ƙwallo take, musamman daga grassroots da kake magana, zaka ga cewa yawanci club yana farawa daga cikin unguwa.
Za ga yaro daga nan da yake fara ƙwallonsa.
Daga nan yake fara.
To yawancin abin da yake faruwa da ka kawo wannan matsala, bai kamata ka tsalle ka tafi can ba. Ya ma ake samun ita wannan ƙungiyar na farko kenan. Yanzu shi kuma wanda yake mai horarwa ko kuma wanda suke taimakawa, za a yi su shigo. Ai farko ba maganar mu tafi wai har an tafi an ɗauki ɗan ƙwallo ba ne.
Ina misali Haka ne.
Sai ka sama mata ɗakin yadda Bature yake cewa.
Ai shi ne zaka ƙara faɗaɗa mana abin, yawwa.
Tushe kenan. Yau to abin da yake faruwa yawanci zaka ga ana samun wannan matsalolin, abu ne na rashin sani. Na farko, abin da FIFA ta fitar da shi, yaro daga lokacin da ya fara buga ƙwallon ƙafa, daga lokacin zai iya zama mallakin wani manaja ko kuma wata ƙungiya. Kaga yanzu misali abin da suka fito da shi, daga 'yan shekara 12 abin da i sama, zaka ga cewa akwai abin da FIFA ta fitar da shi, shine da zai hana ka samun wannan matsala. Ana ce masa FIFA Connect. Shi FIFA Connect, in ka hau kan yanzu kana misali ai yanar gizo gizo ga ta nan kowa To ka ɗauka ka saka, sai ka ce menene FIFA Connect?
Kowa yana da ita.
Kaga ana cewa FIFA, kaga ai ka FIFA ta ƙwallon ƙafa, wannan ita ce kamar shugaba ta harkar ƙwallon ƙafa ta duniya.
Shugaba ta ƙwallon
To in ka rubuta FIFA, FIFA, sai ka rubuta Connect na connecting. In ka google ɗinsa za ka gani FIFA Connect ɗin nan a Najeriya akwai shi, wanda duk duniya akwai shi. Shine abu na farko. Wannan abin da ake cewa, kaga kamar kai connecting ɗin ɗan wasan ka da FIFA kenan. Kaga za ka samu matsala? Ba ka samu ba.
Ba ka samu ba.
To abu na farko shine, ina da ƙungiya, yara ne ƙanana da suke bugawa. To ya za in samu FIFA Connect? Shine abin da zan fara tunani. To abin da zaka shine, akwai hukuma ta ƙwallon ƙafa ta ƙasa, shine da ake ce mata Nigerian Football Federation ko NFF. To a yanzu ka tashi ka tafi NFF, za su baka wannan dama ta cewa to me kake so? Ina son ne wa 'yan ƙwallo na connect na FIFA. Za su gaya maka duk yadda ake. Farko za ka ba da identification, shine kamar ko driver's license ko voters card ko irin wani ko wannan international passport, wani abu ne da zai nuna cewa kai ɗan ƙasa ne.
Ɗan ƙasa ne.
Yawa, to in ka ba da wannan, sai email ɗinka, sai kuma yawanci ragowar abin da za ku yi, za ku yi takarda da su da komai, da kuma fees ɗin da za ka biya. Akwai kuɗi da ake biya.
Da za ka biya ita hukumar.
Za ka biya ita hukumar. To in ka biya hukumar, za su baka wannan email ɗin naka da wani abubuwan da ka bayar, da shi za su yi maka rajista kai a matsayin kama na club. In suka yi maka rajista, sai ka dawo kuma za su tura maka komai. Kaga za ka iya login in ka shiga. To duk in ka dawo club ɗinka da 'yan wasanka da kake da su, za ka iya kai su cikin wannan abin, ka sassaka sunayensu da hotonsu, shekarunsu da mene da komai nasu, har da wata takarda da ake cewa parental consent, kamar shine takarda tsakanin kai da iyayen yaro. Kaga na ɗaya kenan. To akwai abu na biyu, shi kuma muna ce masa TMS, shine transfer matching system. Shi kuma transfer matching system shine gurin da ka tsalle ka tafi, tun da cewa in an ga yaron nan ya fara datawa, ya fara ɗagawa, wani yana ƙoƙarin ya zo ya ɗauke shi. Kaga abin da zaka fara tunani shine ya za ku yi takarda wanda shi wanda yake son wannan yaron.
da shi wannan yaron naka.
Misali kaga kana da under 12, 'yan ƙasa da 12, wasu za ga suna da 'yan ƙasa da 14 ne, wasu za ga 'yan ƙasa da 15 ne, wasu 'yan ƙasa da 17. To a lokacin da wannan ya zo zai ɗauki wannan ɗan ƙwallon naka, to shi ma sai ya kamata a ce kana da wannan TMS ɗin daga Nigerian Football Federation. Su ma wannan su suke, za ka je su ma kamar yadda ka samu na FIFA Connect. Shi FIFA Connect, bambancin sa da transfer matching system shine, shi FIFA Connect har ID card ake wa yaro, na cewa yana da ID card, yana da komai, kuma a ƙarƙashin ka yake. Shi kuma transfer matching system ana maka magana ne ta me? Ta sayarwa. Yaron ka zai tafi, zai ƙara gaba.
zai tafi wata ƙungiyar, Zai ƙara gaba.
To yanzu misali abin da yasa na kawo na abubuwan guda biyu, to in ka je kai wancan, kaga kai wannan, kaga ka haɗa guda biyu, kana da ƙungiyar ka. To wannan ƙungiyar taka ka saka komai naka, to babu yadda za a yi wani ya cuce ka akan ɗan ƙwallon ka.
Duk inda ya je.
Duk duniya in ya je, da kai za a yi magana.
Dan bakinka ne, Da kai za a yi magana.
Saboda ne yana da transfer matching system, yana da FIFA Connect. To ita kuma FIFA duk duniya wanda yake kan wannan data da shi take magana.
Da shi take amfani.
In yanzu na ɗauki yaro, misali ina da yaro a Kano, kawai sai a ce wata ƙungiya a misali a Lagos ta ga yaron nan, ban sani ba, ban kuma ba, sai aka janye yaron nan, sai aka gudu da shi. Kaga da aka je aka gama komai da komai, to ana zuwa in wani abu ya taso na ciniki ne za a biya kuɗi, to za a duba TMS ɗin shi, za a duba FIFA Connect ɗin shi, a hannun waye, waye akai, To babu wanda ya isa kuma ya goge sai ni.
Wace ƙungiya yake, waye ake. Sai kai da ka saka.
Da na saka shi. Sai dai in wata yarjejeniya ta zo ta gaba, to duk abin da ya motsa ya tafi a gaba a duniya, sai na da na saka masa a gurinsa, tunda mai gurbin nan nasa yana hannuna. Shi sa zaka ga cewa yaro ya motsa ya tafi, kamar misali na shekara 16, 17, a ci zai bar ƙasa. To in ya tashi ya tafi ƙasa, kaga kai za a yi magana.
An aka zo wannan takardun nashi na can duk sai ka zo ka ƙara cikewa, kaga ka tafi da shi.
Sai ka
Shine daga nan kuma zaka ga ana magana transfer market. Shi zaka je yanzu kusan ana magana yaro ana son ɗan ƙwallo daga Turai, sai su fara tambayar ka yana da transfer market. To babban matsalar da muke samu, masu horarwar mu na nan gaskiya yawanci ba su san wannan abu ba, amma yanzu muna ta ƙoƙari muna ta wayar musu kai da yadda wannan abu yake.
A ƙara wayar da
To kaga wannan abubuwan da na gaya maka su ne babban hanyar da zaka hana wannan mai horarwar da yake ƙasa, wanda yake shine matakin farko, A ce yaro ya tafi.
Matakin farko.
Dan ni na samu matsaloli da yawa irin wannan. An zo an sama, akwai yaron da yanzu yana buga wata, ba zan faɗi sunansa ba, a wata ƙasa, ɗan Najeriya ne kuma ɗan arewa. Wanda yake da yaron ya kira ni saboda ya ji program ina kusan shigan irin wannan a gidan rediyo, sai yake ce min gafa abin da yake faruwa.